Rai daidai take da rai. Babu yanda za a yi mutum ya ce wai adalci ne ɗan ta'adda ya kashe ƙauyuka, ya kashe mutane a garin, maza da mata, ya sace mutane, wai ya ce wai a zo a yi sulhu. To wannan sulhun ba sulhun da Alƙur'ani ke magana ba ne. Wasu sulhu da Allah ke magana ba irin na wannan ba ne. Ana magana sulhu akan gona ne, ko akan aure, ko akan gado, ko akan kaza. Amma in mutum yayi kisa, to haddi ne akan shi. Wannan shine gaskiyar magana, sai dai in mutum ba adalci ake so ba. Allah ya datar da mu. Amma abun kunya ne wallahi yanda abubuwa ke faruwa yanzu. Amma wai a haka wai manyan arewa abin da ya dame su, su zo su zauna a gidauniya, a tara ma wasu kuɗi, a kima kima kiman rawani a zauna, ba shi ba ne adalci wallahi. Adalci ku yi wa mutanen ku abin da ya kamata, da shi ne za a tuna ku, da shi ne za a ambace ku ambato mai kyau. Amma yanzu ya ake ciki? Muna da wannan kima? Muna da wannan daraja? Waɗanda suke kiran kansu Boko Haram suna yaƙar musulmi da kansu. Wanda suke kiran kansu bandit suna yaƙar musulmi da kansu. Wanda suke kiran kansu ISWAP suna yaƙar musulmi da kansu. Mu musulmin ya mu ya mu bakunan mu na yaƙin bakin wani. Baka da wani abu da ka buɗe, wani ɗan bid'a ne, wani kafiri, wani mushriki, wani kaza. Wannan ba shi ba ne koyarwar musulunci. To matuƙar an fifita duniya, to wallahi za a cire mana kwarjinin musulunci, kuma an cire mana kwarjinin musuluncin gabaki ɗaya. Nijar ta fara samun zaman lafiya ne bayan korar Faransa. Yanzu ci zaman lafiyar ta kullun ci gaba yake, kullun ci gaba yake. Mu kuma namu kullun taɓarɓarewa yake. Kuma wai abin da ke ban mamaki, wai sai a ce wai wai 'yan ta'addan nan wai a zauna a yi sulhu da su. To ni har yau abin da na kasa ganewa, idan ka samu mai laifi, ni da kai Malam Muhammadu, muna tafiya, mun kama kwano, ka riƙe nan, na riƙe nan, da kayan mu a ciki, sai wani ya sace ya kwashe mana, muka bi shi da gudu muka riƙe shi, muna kici kici, sai hukuma ta zo. Me ya faru? Wannan sanda ta tambaye mu ce a kayan mu ne wane ya ƙwace mana. A to yanzu abin da za a yi, ku tsaya ku sulhu. Adalci ake so? Ai kawai kayan ku ne, eh, kai ka ce eh kayan su ne, a tambaye shi kuma ya ce eh kayan mu ne, kuma sai a ce ai sulhu. Ai sai a ba mu kayan mu, mu a ce mu wuce. Shi kuma an kama shi da laifin ƙwace, sai kuma ya je ya zauna ya zaman gidan kasan wannan abin da ya mana. Wannan shine adalci. Abin da mutane ba su so a faɗa, lokacin da Babangida ke shugaban ƙasa, an yi ɗan fashi a Nini. Baba Hamisu shine zai iya tuna wannan lokacin. A Malam da ku kuna ƙauye, kila ba ku ji labarin ba. Lawrence Anini babban ɗan fashi ne wanda ke zuwa ya fashi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Babangida yana ɗan karantawa a jarida wata ran, yana karantawa, ran da Babangida ya ji labarin wani fashi da ya yi a Benin, IG na 'yan sanda sun haɗu da shi ne ko ya zo ofis ɗin shi ne, na manta yadda abin ya kasance. Ya ɗaga hannu zai salutin ya gaida Babangida, kawai abin da Babangida ya fara ce mai, "My friend, where is Anini?" Kawai abin da ya ce mai kenan. Daga nan IG ya juya. Ba a yi sati ba sai ga Anini an kawo. Da an ce Anini ai bacewa yake, zama tsuntsu yake, zama igiya yake, zama kura yake, ƙarya da gaskiya. In ba ku manta ba, akwai wani ɗan fashi da ya yi suna, in ba na manta sunansa ba, ina ganin kaman a biyo Dungo Dogodo. Kai da yake kana zuwa kudu zaka fi sani shi. Ya yi suna tun 2002, yake addabar sassan Legas zuwa jihar Ibadan zuwa jihar Ogun. Yana da ido ɗaya. Hatsabibi ne sosai, ya addabi mutane. 2013 sai aka yi wani robbery 2012 wanda aka kira shi da suna Black Sunday. Ranar Lahadi aka yi wannan fashin 2012. Ya je banki ya kashe 'yan sanda guda huɗu mopol, aka kashe waɗanda suka je cire kuɗi a ATM wurin su 10, aka fasa ATM ɗin, aka kwashi kuɗi, aka yi abin da za a yi, ya gudu. Bayan an yi abin ya lafa da wurin wata 3, 4, 5, sai ya rubuta ma 'yan sanda takarda wai ya tuba. A lokacin shugaban 'yan sanda MD Abubakar ɗin nan, ɗan Zamfara ne ko? Yawwa, Muhammad Dikko Abubakar, lokacin shine IGP na police. Ya ce ba maganan tuban shi. Ka kashe mana 'yan sanda huɗu? Ka kashe mutanen gari guda bakwai a guda 10, kuma ka ce ka tuba? Ya ce wallahi ba maganar tuba. Jaridu sun rubuta wannan rahoton, har aka kira wannan The Sun da labarin ya fito, abin da ta rubuta Black Sunday, bakar ranar Lahadi.
Saboda an kashe rayuka a ranar. Aka kira wannan Abba Kyari wanda muke ta cewa ya kamata gwamnati ta yi tunanin a sake shi ya zo ya a yafe mishi. Su ne irinsu ya kamata a yafe ma, ba waɗanda aka yafe ma ba. Ban ci waɗanda aka yafe ma ba su kamata ba, a ya kamata, amma ya kamata ya shiga ciki shi ma, tunda ya amfani mutane. Da shi wannan Abba Kyari lokacin ina ganin kamar bai wuce ko kila yana superintendent ko kuma yana ma bai wuce yana CSP ba a lokacin. Wannan lokacin akwai wani Umar Manko, wani shi ma dan sanda ne hatsabibi irin shi Abba Kyarin. Suka je suka fara neman shi a Lagos. Kusan duk inda ake tunani a Lagos, da creek da land da island, sai da suka shiga, ba su same shi ba. Suka dawo jihar Oyo suka fara neman shi. Suka yi sa'a suka same shi a wani gida da ya siya a ɓoye, suka kama shi. Bayan an kama shi, kaman yau sun kama shi amma ba su riga sun sanar ba, yana hana, suna so su tabbatar cewa eh, shi ne ko ba shi bane. Sai aka haɗu da MD Abubakar da Sambo Dasuki yana NSA 2013, da Jonathan yana shugaban ƙasa. Yake ce mai MD Abubakar, ya ce, "Mr. IGP, why are you leaving this Godo Godo? He's doing what he's doing now. He is terrorizing everybody, almost everybody in Lagos and Ibadan." Ana cikin wannan kawai sai ga kyakkyawan labari, su Abba Kyari sun kama Godo-Godo da shi da wasu yaran shi an kawo. Jonathan ya ji daɗin wannan abin nan ɗin da aka yi mashi da sun yi magana kamar da IGP yau, washe gari kawai labari ya zo an kama shi.